Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakubu, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari haka kowa ya tashi jiki babu ƙwari. Umma idanuwanta har nauyi suke mata saboda rashin bacci. Abba kuwa tun safe ya fita yana ta zagaye gari wajen abokansa neman bashi da kuma tallar gonakinsa da filaye guda biyu ko za a samu masu siya. Ɗaya daga cikin dillalan ne ya ce masa zai yi wa wani alhaji magana. Idan zai siya zai zo ya karɓi takardun sai su je su ga wajen. Sai wajen 11:15 ya dawo gida duk ya gaji. Ga yunwa tana damunsa, kansa har ciwo yake yi. Ga kuma tunanin Nawal da take asibiti. Salisu da Malam sun tafi neman sanin Anwar da kuma iyayensa. Kansa ya sunkuyar ƙasa yana tunani yana kuma addu'a Allah ya ba su ikon cin jarabawa. Salamu alaikum. Abba ya ɗago kansa ya ce wa alaikum salamu, sannunku. Yauwa sannu baba. Masu karɓar kuɗin wuta ne, bil za ka ba mu. To bari a ɗauko muku. Ya tashi ya shiga gida ya ɗauko ya kawo musu. Dubawa suka yi, ɗaya daga cikinsu ya ce, Baba, wannan ai baka biya na wancan watan ba ma, amma yanzu babu damuwa, ka kawo 6,500 kawai. Cikin haushi Abba ya kalle su. Shin kuɗin wutar ne 6,000 har da ‘yan kai? Yi baba, ai a hakan ma an yi maka sauƙi sosai. To bari ku ji, ni ba ni da wata 6,000 da zan bayar. Ga transformer can, kafin ku ƙaraso nan gidana, za ku iya zuwa tun daga jiki ku tsige layin gidana a jikinta. Kun ga nan gaba ba sai kun tsaya a gidana ba, kawai tsallake shi za ku yi. A'a baba, ba za a yi haka ba. Ka kawo ko rabi ne, in ya so sai a ban maka sauran ka biya daga baya. Na ce ku je ku yanke. To shikenan ba mu dai akan aikin muke. Haka suka je suka yanke wutar yana kallon su. Daga ƙarshe ma tsaki ya saki yana tunani. Da kuɗin da ake nema a wajensa zai ji ko da wani kuɗin wuta. Su wutar ta dama a wannan yanayin da yake ciki, wutar bata dame shi ba, ba ita ce a gaban shi ba. Sallama aka yi mai aka ce barka da huta Abba, da fatan mun same ku lafiya. Jiyowa ya kalli mai yi masa magana ya ce a'a Sultan, kai ne akan hanya? I baba, ni ne wallahi, yaya jikin na baby? To Sultan, jiki da sauƙi za a ce, suna can asibitin dai. Ba mu samu mun je ba ma, muna nan muna ta fafutukar yadda za a yi. Sun koyar da kanshi ya yi, zuciyarsa na yi mishi raɗaɗi. Ya ce Allah ya bata lafiya. Amin ya Allah, tashi mu ƙarasa gidan. Sultan ya tashi suka yi cikin gidan. Da ummansa ya fara tozali, ta yi tagumi hannu biyu a tsakar gidan. Mama Mariya tana jin sallamarsu ta fito daga ɗaki ta ce Alhaji, an samu miliyan ɗin? Abba ya ce i, an samu Mariya. Ai kin san su kuɗin zuwa ake a ɗebo su a inda aka ajiye. Alhaji daga magana sai baƙar magana. Kafin Abba ya sake magana Sultan ya murmushi cikin ransa ya ce wannan gida dai yana nan yanda yake ba zai sauya ba. Ya tsuguna ƙasa ya ce umma ta, ina kwana, ya jikin baby? Ajiyar zuciya ta sauke, baby jiki da sauƙi Sultan. Sannan ya maida kallonsa ga mama ya ce mama Mariya, ya muka same ku? Cikin baƙin ciki ta ce gashi kuwa ka gan mu? Gashi ka gani da idonka yadda ka same mu? Ai ba sai ka tambaya ba. Tunda ni ba da matsayin da zaka ce da ni ina kwana. Shi dai bai ce mata komai ba, ya murmushi kawai ya saka hannu a aljihun wandon jeans ɗin da ke jikinsa ya zaro kuɗi ya miƙa wa Abba. Ya ce Abba, ga wannan, ba su da yawa, 120,000 ne. A haɗa da su a kai asibitin. Tun kafin Abba ya ce wani abu Mama Mariya ta ce yanzu kai da Sultan kana da 100,000 ka bar mu muke cin fara da mai? Ya ce to mama, ku yi haƙuri. Ya kalli Abba ya ce Abba, ina yaya Salisu ne? Mu je asibitin na ga jikin nata. Salisu tun safe suka fita shi da malam neman gidansu shi yaron da Nawal ta faɗa mana. To bari na kira shi daga can sai mu wuce. Abba ya ce to Sultan, Allah yi maka albarka. Allah ya ƙara horewa. Ya ce amin Abba, ya ƙasa da muryarsa yanda babu wanda yake jin me yake faɗa. Sai ita. Ya ce Umma, ki yi haƙuri, insha Allah za mu san yadda za a yi. Baby za ta ji sauƙi insha Allah, ki kwantar da hankalinki kin ji. Umma bai ta ce komai ba, kawai dai ta ɗaga masa kai alamar to. Yana fita ya kira Salisu a waya ya sanar da shi cewa su haɗu a gida. Ba daɗe ba kuwa sai ga su akan keke napep sun ƙaraso. Bayan sun gaisa da malam ya ce ya ake ciki, kun sami yaron kuwa? Salisu ya ce ina wallahi, har yanzu dai shiru. Ya ce ni fa yaya akwai abin da nake tunani.
Amma farko mu fara zuwa na ga bebin tukunna. Malam ya ce, to shikenan Sultan, mu je, dama yau ba mu je ba. Tun safe muke ta abu ɗaya. Gaba ɗayan suka ɗunguma suka yi asibitin, suna zuwa suka tarar da su Nura, Sef da Najima a zaune, kowa ya yi shiru. Salisu ya ce, a'a, ya kuka yi shiru? Ai za ku sa ta dinga tunani. Sef ya ce, yaya, idan mun yi magana ma ƙyale mu take yi tana kuka. Tun yaya Najima na bata haƙuri har ta dawo ta yi shiru. Idanun Sultan suka yi jajir, a hankali ya furta, "Baby na." Ai tana jin muryarsa ta tashi zama ta ce, "Yaya Sultan, kai ne ka zo, ina kake? Yaya, yanzu fa shikenan ba zan ƙara ganin ka ba ko?" Ƙwalla ta ciko idon Sultan, ƙiris yake jira ya yi kuka. A hankali ya taka ya je har inda take zaune a gadon. Tana jin sa kusa da ita ta rungume shi ta saki kuka. Bubbuga bayanta ya fara yi, a hankali ya ce, ki yi shiru kin ji? Insha Allah za ki warke. Insha Allah za ki warke, za ki warke ki dinga ganin kowa. Ki ga Umma da Abba da Mama da sauran ƙannenki. Daga masa kai ta yi, ya ce, to yi murmushi. Murmushi ta yayin da hawaye sake zubo mata. Ya ce, faɗa min wane ne Anwar ɗin ne ya miki haka? Yaya kamanninsa suke? Tiryan tiryan take zayyano masa kamanninsa har abin da ya haɗa su bata ɓoye masa komai ba. Tana kai aya ya ce, shi ne wallahi, ai kuwa zai ci ubansa. Malam ya ce, Sultan, ka san shi ne? Na san shi malam, Anwar ne yaron Honorable mai unguwa Sale Dogo. Malam ya ce, ɗan gidan ɗan majalisa kenan? Salisu ya ce ai ba mai unguwa ba, ko mai gari ne wallahi sai ya san ya taɓa bebi. Kai kawai kai tsaye mu tafi police station. Malam ya ce, a'a Salisu, mu je, zan yi magana da mahaifin yaron. Ba za mu yi gaggawar kai maganar wajen 'yan sanda ba. Ya kamata mu fara yi musu bayani tukunna. Sultan ya ce, hakan ya kamata malam, na san gidan, ku zo mu tafi. Cikin ransa kuwa fata yake ya ga Anwar. Ba su bata lokaci ba wajen zuwa gidan. Mai gadi suka yi bayanin cewa sun zo ne wajen Honorable. Ya ce wallahi baya ƙasar, ya je Kuwait, amma za ta iya yiwuwa ya dawo yau. Sultan ya ce, matar gidan fa, za mu iya ganin ta? Mai gadi ya ce, wallahi Hajiya ta je Abuja ɗazu, sai jibi za ta dawo. Malam ya ce, to za mu iya samun lambar wayarsa? Ya ce, me zai hana baba, ya faɗa musu suka saka. Ya faɗa musu suka saka sannan suka tafi. A hanya suka yi ta kiran wayar a kashe saboda baya ƙasar. Har yamma suna gwada amma ba su same shi ba. Dole Salisu da Sultan suka sake komawa su ga ko ya zo, amma mai gadi ya ce musu bai dawo ba. Daga ƙarshe ma sai lambar Sultan suka bayar akan idan mai gidan ya zo sai ya kira su ya sanar da su. Gida suka wuce suka huta sannan suka koma asibiti gaba ɗayansu. Dukkansu a zaune suke a ɗakin da take, kowa yana janta da hira, suna ƙoƙarin ganin ta saki ranta ta daina damuwa. Sai wajen ƙarfe 5 mai gadi ya sanar da su zuwan Honorable. Ba su ɓata lokaci ba suka je gida suka ɗauki malam. Wannan karan har da Abba suka tafi su huɗu. Suna zuwa kuwa mai gadi ya musu iso har zuwa wani falo ɗan madaidaici. Sun kusa awa ɗaya a zaune kafin ya fito ya gansu. Sultan kuwa sai sakin tsaki yake yi shi kaɗai. Abba ya juya ya kalle shi, dai a ransa yana cewa bai so aka taho da Sultan ba saboda ya san hali. Babban mutum ne, ya ci manyan kaya har da babbar riga, idan ka gan shi sai ka ɗauka mutumin ƙwarai ne. Yana ƙarasowa gare su ya nemi waje ya zauna. Malam ya tashi ya bashi hannu suka gaisa, Abba ma haka. Ya ce, sannun ku fa, ku yi haƙuri na bar ku kuna jira na. Kun san yanayin sai a hankali, shi talaka da ya ji ka zo gari to fa babu zaman lafiya, an dinga yin dandazo kenan a gidanka. Murmushi malam ya ce, gaskiya ne, mu ma akwai abin da yake tafe da mu, shi yasa ka ga mu. Mun zo mun sake zuwa aka ce baka nan, to kuma yanzu Allah da ikonsa sai gashi mun same ka. Ya ce, gaskiya ne, ina jin ku, me ke tafe da ku? Malam ya ce, akwai yaron wajen ka wai shi Anwar. Sun samu saɓani shi da yarinyar wajen mu har ta kai ga marinsa. Shi kuma yaron daga baya maimakon ya yi mata hukunci daidai da irin abin da ta yi masa, sai ya ɗauki shelters ya fesa mata a idanuwanta. Har hakan ya kawo wa yarinyar makanta. Yanzu haka tana asibiti ba ta gani ko kaɗan. Sannan likitan da yake kula da ita ya ce, na Allah dakata tsoho, Honorable ya katse malam cikin sauri. Sannan ya ci gaba da faɗin, wai wane yaro kuke magana a kansa ne? Kuna nufin ɗan waje na Anwar? To ni na san waye ɗana, na kuma san irin tarbiyyar da na ba ɗana. Na san ba zai aikata hakan ba. Kai ko da ma a ce ya yi mata hakan, waye ya ja?
Ku kuka ce ta mare shi, to don haka hukuncinta ta karɓa daidai da irin laifin da ta aikata. Ko ma me ya mata, ai ita ce sila. Wace yarinya ce mai tarbiyya za ta ɗauki hannu ta sharara a namiji mari? Kai, ni ban ma yarda cewa ɗana zai yi haka ba. Yaron da ko zagi bai iya ba. Na riga da na san cewa maula ce kawai take tafa da ku. Ya saka hannu a cikin babbar rigar ya ɗauko kuɗi dami biyu 'yan 500-500 ya watso musu. Sannan ya tashi tsaye ya ce, "Na Allah ku fice ku bar min gidana. Abin da kuka zo nema gashi nan kun samu. Amma kai kan ba ɗan arziki ba ne. Ni ka kalla ka watso wa kuɗi?" Cewar malam. Kafaɗinsa ya ɗaga ya ce, "Sai me?" Shi dama jahilin mutum ba sai an faɗa maka ba. Kana ganinsa za ka gane hakan. Da me kake takama, siyasa? Da bazarin ko kuke rawa? Inda ba mu zaɓe ku babu inda za ku je. Ya nuna shi da hannu ya ci gaba da cewa, "Wallahi ka ji na rantse, ka faɗa wa Anwar cewa ya kiyayi haɗuwarsa da Sultan. Shi ya san ni na san shi." Cikin ɓacin rai wani rabin ya ce, "Ni kake nuna a hannu saboda gidanku babu tarbiyya?" Sultan yana zaune ya tashi tsaye sake nuna shi da hannu ya ce, "An nuna maka, ka yi." Sultan, Abba ya kira shi. Juyawa ya kalli mahaifin nasa, bai so ya katse shi ba. Idanun Abba sun yi jajir tun da aka fara magana shi da Salisu ba su ce komai ba. Abba ya kalli Sultan ya ce, "Wuce mu tafi gida." Saboda tsabar bakin ciki suna tafiya a hanya amma babu mai cewa komai. Kowa takaici ya ishe shi. Malam kuwa kukan zuci kawai yake, yau shine aka watso wa kuɗi. Su da ake zuwa wajen sace su taimaka da addu'a idan lokacin zaɓe ya zo. Ko kuma a ɗauki kuɗi a tura su zuwa Saudiya domin su yi addu'a akan Allah ya sa su ci zaɓe. Yau ga irin mutanen nan waninsu ya watso masa kuɗi. Abba kuwa ko kaɗan bai ji haushin abin da Sultan ya ba, sai ma kunyar mahaifinsa da yake jin akan rashin kunyar da aka yi masa da girmansa da mutuncinsa. Shikenan dai yanzu rayuwa ta zama sai in kana da kuɗi ne kake da daraja. Tsaki Salisu ya ja, "Malam, wannan shine abin da nake faɗa muku tun farko. Da mun je police station tun farko da haka bata faru ba." Abba ya ce, "Ai yanzu ma ban makara ba Salisu, ni kaina ban ji daɗin abin da ya mana ba. Aƙalla ya kamata a ce ya saurare mu ko kuma ya kira shi yaron ya ji ta bakin shi. Amma babu komai, da Allah muka dogara ai." Shi kuwa Sultan bai ce eh ba cikin maganganunsa, haushi kawai yake ji akan dakatarwar da Abba ya masa. Ba su tsaya ko ina ba sai police station mafi kusa da su. Suna zuwa Abba da kansa ya musu bayani. Bayan sun gama yin report ɗin, Abba ya ce yana so a tura case ɗin nasu zuwa kotu cikin sauri. Sultan ya kalli Abba cikin ransa ya ce lalle ran Abba ya ɓaci tunda har ya maganar kotu. Ɗan sandan ya kalle shi ya ce, "Alhaji, na ji kamar sunan wanda ka faɗa mana ka ce mai unguwa." Abba ya ce, "Eh, honorable mai unguwa Sale Dogo nake nufi. A yanda muka shigar ka ce yaronsa ne ya yi wa yarinyar ka laifi, shine kake so kotu ta bi ma haƙƙinka. Shin dan Allah baba zan iya sanin takamaiman abin da yake faruwa?" Abba ya dube shi ya kwashe komai ya faɗa masa. Ɗan sandan ya girgiza kansa sannan ya dubi Abba. "Alhaji, a zahirance wannan civil case ne, case ne tsakanin kai da shi, tunda issue ne akan 'ya'yanku. Kana da damar da zaka kai shi kowace irin kotu, daga nan har kotun ƙoli. To amma abin ji shine zai ɗauki lauya, kai ma ka ɗauka. Shi fa babban mutum ne, ɗan majalisa. A yanda ka faɗa min yanzu, ka ce asibiti suna buƙatar 1,160,000. To shi fa mutumin nan yana da linkin wannan kuɗin. Cire wannan kuɗin a cikin asusun bankinsa ba komai ba ne. Ku kuwa fa baba? Yanzu haka na san cewa fafutukar yadda za a yi ku samu wannan kuɗin kuke yi. Yayin da ya ɗauki lauya kuka ɗauki lauya, zai sakar musu kuɗi ne, ƙarshe shari'ar ta tafi a wofi. Kai in ma ba a juya maganar ta koma kan ‘yarku ba, a ce ita ce take zuwa har gida neman sa, shi kuma ya aikata mata haka. Waya ɗaya za su yi wannan case ɗin ya tashi daga civil case ya koma criminal case. Case ɗin ya koma tsakanin kai da gwamnati. 'Yan siyasa abun tsoro ne a yanzu Alhaji. Yayin da suke nema a wajenka za su ishe ka da daɗin baki ne. Amma idan suka samu, to zance fa ya riga da ya wuce. Akan maganar kotun nan, suna kwance a gida za su sa a je har asibiti a lalata wa ‘yarka rayuwa in ma bata mutu ba. Shikenan daga nan case ya ƙare. Ni a gani na ku yi haƙuri Alhaji. Honorable mai unguwa Sale Dogo ba ƙaramin azzalumi ba ne. Ku bar shi da Allah kawai, saboda in kun je kotu ma kotun tasu ce. Amma idan ba ku yarda ba shikenan, ni ma kaina mai shige muku gaba ne akan a tura case ɗin kotu. Malam ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Cuta kan an gama cutar mu."
Hakika Honorable ya zalunce mu, amma babu komai, mun janye wannan maganar. Allah yana ji kuma yana gani. Shi ma ɗan sandan ya ce, to shikenan baba, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Suka amsa da amin, daga nan suka wuce gida ba tare da sun waiwaye asibitin ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.